Amarya a jihar Kano ta yanke jiki ta faɗa ana tsaka da shirye-shiryen ɗaura mata aure, amma daga bisani ta farfaɗo kuma an ɗaura aurenta da abokin ango duka a wannan rana. Bari ku ji yadda labarin ya faru. Tun da farko amarya da angonta Ibrahim sun shirya junansu bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya har ta kai ga ranar ɗaurin aure da aka shirya gudanarwa a ranar Lahadin nan 26 ga watan 4 na shekarar 2026, wanda aka shirya gudanar da shi a jihar ta Kano. Sai dai ana shirye-shiryen ɗaurin aure, dangin amarya suka tuntuɓi ango domin ya nuna musu ina ne gidan da za a kai amarya, za su kai mata kayan jere a shirya mata gida. Nan take ango ya ba su adireshin unguwar Rimin Kebe zuwa Tudun Murtala, da suka je suka yi tabulayi tare da yin safa da marwa ba tare da samun gidan ba. Bayan shafe awanni suka ƙara tuntuɓar ango cewar ba fa su gane wannan gida ba, ba su ga gidan ba, wanda ya bayyana cewar sam ya ma manta saboda kansa ya ɗau zafi. Ango ka sha ƙanshi, ya kuma ba su adireshin unguwar Hotoro da cewar a can fa gidan yake, mantawa yayi. Suka karkata akalarsu zuwa unguwar Hotoro, nan ma suka je suka yi safa da marwa ba tare da sun samu gida ba. Aka ƙara tuntuɓar ango, nan ma ba a samu fa gida ba da kake ta magana kake ta kwatantawa. Ango ya fito musu a mutum tare da bayyana cewar fa shi bai fa samu wani gida da zai ajiye wannan yarinya ba, kazalika bai ma fa shirya yin auren nan ba. Ya ƙara da cewar ya ma fasa yin wannan aure, ya haƙura. Wanda wannan dalili ya sanya amarya ta yanke jiki ta faɗi, dangi da ƴan uwa aka shiga alhini da jimamin wannan rikita-rikita da ango ya assasa. Kazalika abokan ango suka shiga jimami da shiga rufe fuska saboda tsananin kunya a daidai wannan gabar. Sai dai kuma mahaifin yana ci gaba da alwashi da kuma addu'ar cewar da amincewar Allah yarinya ba za ta kaskanta ba. Can bayan yamma ta kawo kai ana ta wannan jimami ana lele zance, sai ɗaya daga cikin abokan ango ya amince da cewar shi zai aure ta, a aura mai ita. Bayan shawarwari tsakanin abokai da danginsa da iyayensa, ya amince da aurenta, kuma haka aka yi. A daren wannan rana ta ranar Lahadi, kusan misalin ƙarfe 9 na dare, aka ɗaura auren amarya da angon nan nata, wato abokin ango na farko. Lamarin da duka ya faru a jihar Kano, wanda ya matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da jefa al'umma da dama cikin jimami da kuma waiwai da alhini. Sunana Fad Kabir Mai Tata.